Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina wanda Jamila Umar Janafti ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce lokacin da Mu'azzam ya je yi wa su Shatima sallama, sai da ya zubar da ƙwalla saboda tausayinsu. Haka ya jibge musu kayan abinci da kuɗi sannan ya tafi. Wanda ya kura sai da ta faɗa wa Shatima tana faɗin, "Wannan ranar nake jiya maka Shatima, gashi ta zo maka, babu kuma wanda zai iya magance maka wannan matsalar." A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Rabuwar Hajiya Baraka da Suhaima rabuwa ce wacce ba sa santa, an yi kuka sosai saboda an saba, wanda suka shuɗe shekaru tare. Amma yau rana ɗaya gashi za su rabu. Suna ji suna gani Dr. Shuraim ya wuce da mahaifiyarsa zuwa Zaria, yayin da Barista Mu'azzam suka lula Abuja, wanda a can ne suka fara gina sabuwar rayuwa mai cike da jin daɗi. Dr. Shuraim ya yi aure da matarsa Zulaika, a yayin da Hajiya Baraka girma ya fara kama ta. Tana fama da ciwon ƙafafu, wanda ɗanta ne ke tsaye a kanta da kuɗinsa da kuma lafiyarsa. Mu'azzam ya zube wa Ummi 'yan aiki a cikin gida, tun daga farfajiyar gidan har cikin gida. Ga tsala-tsalan motoci ya zube mata, ga kuma direbobi iri-iri, ga masu girki da masu gyara mata ɗakuna. Kai, komai na jin daɗin rayuwa Mu'azzam ya mallaka mata shi. Ba shi da buri sai nata. Komai ya samu Ummina, komai ita, domin ita ce ginshiƙinsa. Domin da bata tsaya a kan shi ba, da yanzu wuya ta kashe shi. Mu'azzam a ɓoye yake aikawa baffansa Shatima saƙo, idan kuma ya samu lokaci yana zuwa gunsu da abin arziki. Cikin shekaru 2 Barista Mu'azzam ya yi dukiya mai tarin yawa, domin bayan aikinsu shi da Shuraim suna da hannun jari a ƙasashen waje inda suke gudanar da kasuwancinsu. Ummi ta samu jin daɗin rayuwa da kwanciyar hankali, amma daidai da rana ɗaya bata taɓa mantawa da abin da su Shatima suka yi mata ba. Lokaci bayan lokaci idan ta tuno, to ranar wuni za ta yi tana kuka, ko ɗan lailan nata bai isa ya rarrashe ta ba. Ta ba wa Mu'azzam labarin abokin mahaifinsa Kamis, wanda ya yi mata alƙawarin bincikarsa a ƙasar Sudan ɗin. Ummi duk lokacin da ta ji son ganin Hajiya Baraka, direba kawai za ta yi wa magana ta shirya ya kai ta, sai yamma su kamo hanyar dawowa. Suhaima ta ɗauki Hajiya Baraka a matsayin yayarta. Ita ce kadai za ta iya faɗa mata ta ji, amma bayan nan babu wanda ya isa. Zuwan da Mu'azzam ya yi Maiduguri ne Baffa Shatima ya tare shi da wata magana wacce ta girgiza shi ainin, ta kusa sawa numfashinsa ɗaukewa. Ya ba shi Zannira ɗiyar Faɗi ya zo ya aura, wanda babu yarda ya iya domin Baffa a matsayin ubansa yake. Ganin da a ce mahaifinsa na da rai zai ba shi umarni ya bi, haka ma Baffa Shatima zai ba shi ya bi. Babu yarda ya iya illa godiya da nuna biyayya, wanda hakan ya sanya yawo Shatima rai har ya zub da ƙwalla. Zulumin da Mu'azzam ya dawo da shi kenan, yana hanya ya samu kiran Ummi, wanda daman bai shaida mata zuwan nasa Maiduguri ba, sakamakon bata tashi ba. Lokaci ɗaya Shatima ya saki ajiyar zuciya bayan ya dawo daga dogon tunanin da ya ɗauka, wato tunanin abin da ya shuɗe a can baya. Hawaye suna shatata bisa idanunsa. Gaban babban rigarsa ya jiƙe sharkaf da hawaye har da majina lokaci ɗaya. Ya saka hannun rigarsa yana sharewa yake faɗi a fili, "Na sani a da na tafka kuskure, amma yanzu ina neman hanyar gyarawa. Na biye wa sharrin zuciya da na mace, ta kai ni ta baro. Amma yanzu da izinin Allah zan ƙulla wannan aure. Fata na ya zamo hanyar warwarar komai. Ya Allah, ka ga niyyata, ka dafa min." Ya ƙarasa maganar yana fashewa da kuka. Yakura da ke laɓe a gefe ita ma kukan take. Lokaci ɗaya take jin tausayin Zahira, domin ta tabbatar ba za ta taɓa jin daɗin zama da Suhaima ba saboda yadda ta riƙe su a rai. Mu'azzam ko kamar a mafarki yake jiyo kiran sallah a masallacin da ke kusa da su. Cikin mutuwar jiki da gajiya ya farka. Miƙa ya fara yi sannan ya sauke ƙafafunsa ƙasa waɗanda suka yi masa nauyi sakamakon kwana da yi a takure.
Bai yi mamakin ganinsa a kwance a falon ba, domin ya san shi ne ya kwanta. Mamakin da ya shi ne bargon da ya gani lulluɓe a jikinsa. Tabbas ya san Ummi ce ta sauko ta zo ta yafa masa. Ɗan cije baki ya yi, sannan ya miƙe. Ya tattara wayoyinsa ya wuce zuwa ɓangarensa wanda ke kusa da na Ummi domin ɗauro alwala. A gurguje ya yi alwalar ya fice zuwa masallaci domin har an tada sallah. Bayan an sallame, saboda barcin da ke cin idonsa, ko wa'azin da ake yi bai tsaya saurara ba, wanda a kullum baya wuce shi. Amma haka yau ya dawo gida ya shige ɗakinsa mai kama da aljannar duniya. Babu tarkace a ɗakin, daga wardrobe ɗinsa wanda ta kusa cinye rabin ɗakin, sai madubi da gado sai kuma carpet. Gaba ɗaya ɗakin blue ne, komai dai cikin tsari. Cikin mutuwar jiki ya faɗa gadon, ya ja lafiyayyen zanin gadonsa ya baje, ya ci gaba da barcinsa, wanda ya ɗauke shi mai nauyin gaske. Ummi kuwa tana shiga ɗaki kan gado ta faɗa, ta ci gaba da kukanta kamar wata ƙaramar yarinya. Har sai da Mu'azzam ya shigo ya zo yana mata magiya. Sai da ta gama nuna isarta sannan ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta. Ta yi alwala, ta zo ta yi shafa'i da wuturi, sannan ta sauko. Tana zuwa ko ta ci karo da Mu'azzam kwance. Barcin gajiya ya kwashe shi. Tare da tsaye tana kallon fuskar tilan ɗan nata. Ganinsa ta yi a takure gu ɗaya, alamar sanyi yake ji. Sai ta kashe masa esin da ke ɗakin, sannan ta koma bedroom ɗinta. Ta ɗauko masa blanket ta zo ta rufe shi, sannan ta shafa masa addu'a. Ta sani saboda ita ya zo nan ya kwanta. Shafa kansa kawai ta yi, sannan ta sumbace shi. Komawa sama ta yi, ranta na mata ƙuna na yarda ta yi sake Shatima na neman raba ta da tilan ɗan nata. Cikin barci ya ji sautin kiran wayarsa. Cike da haushi Mu'azzam ya lalubo wayar a ƙasan filon da yake kwance. Kashe ta yake da niyyar yi, amma sunan da ya gani ne ya saka shi saurin ɗauka. "Ɗan uwa," ya furta cikin muryar bacci. Daga can ɓangaren Dr. Shirem ya ce, "How far, ɗan uwa?" Cikin kasala Mu'azzam ya ce, "Ba na jin daɗi ne wallahi," ya faɗa cikin damuwa. Saurin ture Zulaika Shiram ya yi, wacce ke ƙoƙarin shirya shi, yana faɗin, "Me dame ka, ɗan uwa?" Ya faɗa cikin tashin hankali. Tsaki Mu'azzam ya ja, sannan ya murgina daga kan gadon yana faɗin, "Ba na faɗa maka zan je Maiduguri jiya ba?" Shiram ya amsa masa da "Eh, menene ya faru?" Mu'azzam ya ce, "Wallahi baffa ne ya ɓallo min ruwa, ɗan uwa. Wai ɗiyar Inna Faɗi da ta mutu ta bari ya bani na aura." Lokaci ɗaya Shiram ya ɗora wata uwar ashar. Ya riƙe baki, wanda sai da Zulaika wacce ke ƙoƙarin goge masa takalmin da zai sa ta waigo cikin mamaki, dan bata taɓa jin irin wannan ashar ɗin daga bakin mijin nata ba. Cikin rawar baki Shiram ya ce, "Ka amsa, Mu'azzam?" Ya faɗa cikin rawar murya. Ajiyar zuciya Mu'azzam ya saki, sannan ya ce, "I have no option, ɗan uwa," ya faɗa cikin muryar karaya. Jinjina kai Shiram ya yi, sannan ya ce, "Ummi fa?" Shiru Mu'azzam ya yi, sannan ya ce, "Ummi bata san ma da zancen ba. Kawai na tafiya ta Maiduguri ne da na je ban gaya mata ba, ta hau koke-koke. To yanzu ina ga in ta ji wannan batu? Ƙila tsine min za ta yi wallahi," ya faɗa kamar zai yi kuka. Shirem ya girgiza kai ya ce, "No, ka daina faɗin haka, komai zai daidaita. Kai dai kawai ka ci gaba da addu'a. Idan na dawo aiki za mu yi magana." Daga haka suka yi sallama, zukatansu babu daɗi. Bai koma barcin ba ya miƙe bayan ya duba agogon da ke ɗakin. Ya ga har ƙarfe 8 ta wuce. Salati ya yi tare da miƙa. Yanzu ba daban ɗan uwa ya tashe shi ba, da ya yi missing wata shari'a da zai gudanar yau da safen nan. Miƙewa ya faɗa toilet a gurguje. Ya fito ya shirya cikin wata black and ash suit. Ƙafafunsa sanye da rufaffen takalmi. Kan nan nasa ya sha gyara. Ƙamshin turare ne kawai ke tashi duk inda ya bi. ‘Yar jakarsa ya ɗauko ya nufi falon, fuskarsa na fitar da annuri da kwarjininsa mai ƙara masa ƙima a idanun jama'a. Shigowarsa babban falon ne ya ci karo da Karime tana goge-goge. Tana ganinsa ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana faɗin, "Barka da fitowa, yallaɓai." Kallonta ya yi sannan ya ce, "Wai baba, sau nawa zan ce miki ba na son wannan duka min ɗin da kike yi ne?" Ya faɗa ransa a ɓace. Dukar da kai Karima ta yi sannan ta ce, "Yallaɓai, dan ba na so kawai ki daina, ni faɗanki ne, ko kuma uwar tawa ce ba kya so ki zama? To ai shikenan," ya katse ta lokaci ɗaya. Saurin miƙewa Karima ta yi tana faɗin, "Wane ni, ranka ya daɗe? Kowace uwa za ta so ta mallake ka a matsayin ɗanta." Rausayar da kai ya yi. Kafin ya yi magana, Lami ta fito daga kicin hannunta ɗauke da kuloli, ita ma cikin girmamawa ta rusuna tana gaishe shi. Karɓa yayi yana faɗin, "Allah na kusa yi muku yaji a gidan nan," ya faɗa fuskarsa babu alamar dariya.
Da sauri suka ce, "Tuba muke yallaɓai, ba za mu ƙara ba." Suka faɗa suna dariya don sun san laifinsu. Murmushi ya yi, sannan Lami ta miƙe ta isa dining tana faɗin, "Yallaɓai, an kammala abinci fa." Shiru ya yi mata yana tsaye kamar ba zai tanka ba. Can sai ya ce, "Ummi ta fito kuwa?" Cikin fuskar damuwa Karima ta girgiza masa kai. Kada kai kawai yayi ya wuce saman cikin sanyin jiki. Binsa suka yi da kallo cikin tausaya masa, saboda yadda baya iya haɗa komai da mahaifiyarsa. Ba su taɓa ganin mutum mai mutunci da daraja talakawan da suke ƙarƙashinsa ba kamar ubangidansu Mu'azzam. Cikin sanyin jiki ya saka hannu da niyyar ƙwanƙwasa ƙofar, sai kawai ya ji ta buɗe. Kai tsaye ya sa kai ɗakin na Ummi wanda ke tashin ƙamshin turaren wuta. Bedroom ne mai girma da faɗi wanda ya ji kayan alatu na more rayuwa. Tamfatsetsen gadonta royal bed mai haɗe da makeken wardrobe wanda ya kusa cinye rabin ɗakin. Sai dressing mirror wanda yake shaƙe da kayan kwalliya na mata. Ɗakin gaba ɗayansa coffee color ne. A zaune Ummi take kan wata 'yar kujera da ke gaban madubi, tana taje kanta wanda yake da tsawo da santsi. Ta shirya cikin riga da zaninta na atamfa. Ta yane jikinta da lafaya wanda dama ba ta rabo da shi. Cikin sauri ya ƙarasa kusa da ita, ya saka hannu ya karɓe comb ɗin da take amfani da shi, ya ci gaba da sharce mata kan. Yana kallon fuskarta ta madubi, idanunta sun yi jawur, alamar ta sha kuka kenan. Ganin yana kallonta ya sa ta yi saurin kau da kanta. Yana gama taje mata kan nata, ya saka band ya tamke mata shi dam. Daman ya saba Mu'azzam ɗin Ummi, babu abin da bai iya ba in dai na mata ne, dan mata su suka raine shi. Yana gama mata ta rufe kanta da lafayanta ta miƙe. Tana ganin sa amma sai ta juya fuska za ta wuce. Da sauri ya zube a gabanta yana faɗin, "Please Ummina, kar ki yi fushi da Mu'azzam ɗinki." Ya faɗa yana karya murya kamar zai yi kuka. Cikin hanzari ta juyo gare shi, ta sa hannuwansa ta ɗago shi, kai tsaye ta rungume shi. Lokaci ɗaya ta fashe masa da kuka mai cin rai. Rike ta yayi sosai yana faɗin, "Haba Ummina, so kike tsinuwar mala'iku su kama ni? Don Allah Ummi, ki daina zubar da hawayenki a kaina. Don Allah in har kina so na mutu na samu rabauta ranar gobe kiyama." Ya faɗa muryarsa ta fara canjawa. Ɗago da kansa yayi ya sa hannu yana share mata hawaye, ita kuma tana kallonsa. Lokaci ɗaya suka sakar wa juna murmushi. Kallonsa take sannan ta ce, "My son, kar ka rabu da ni. Kai kaɗai gare ni, kai ne sanyin idaniyata. Kada ka bari Shatima ya raba ni da kai kamar yadda ya raba ni da mahaifinka lokacin da nake tsantsar buƙatarsa." Ta ƙarashe faɗin haka hawaye suna ci gaba da gangaro mata. Share mata hawayen ya sake yi yana faɗin, "Ummina, ke mahaifiyata ce mafi soyuwa a zuciyar Mu'azzam. Da ke na fara buɗe ido a duniya. Ke ce ginshiƙin Mu'azzam. Da ƙoƙarinki da kuma himmarki na kawo yanzu. Wallahi ba zan taɓa gazawa da bauta miki ba har sai ranar da na daina numfashi." Saurin rungume shi ta yi tana faɗin, "I love you, son." Ya ce, "Ni ma ina son ki Ummina." Sannan ya ci gaba da ƙanƙame ta. Tare suka sauko hannunsu sarƙe da juna. Karima da Lami tunda suka hango su bakinsu ya ƙi rufuwa. Suna ta murmushi na jin daɗin ganin uwar ɗakinsu ta sauko. Gaba ɗayansu zubewa suka yi suna faɗin, "Barka da fitowa Hajiya." Ƙayataccen murmushi ta yi musu sannan ta ce, "Yauwa, Karima da Lami, kun tashi lafiya? Ina Uwani?" Lami ta ce, "Uwani na kicin tana ƙarasa wanke-wanke ne." Ta faɗa tana sunkuyar da kai. Wucewa ta yi hannunta cikin na Mu'azzam tana faɗin, "Breakfast fa, kun san Mu'azzam zai fita." Da sauri Karima ta ce, "Tuni aka kammala Hajiya." Gyaɗa kai ta yi sannan ta ce, "Ya yi kyau. Ku je sai na kira ku." Rangwafawa suka yi suna faɗin, "A gama lafiya Hajiya." Daga haka suka fice daga falon. Ummi da kanta ta ciyar da ɗanta wanda daman haka take masa. Bayan ta gama bashi ita ma ya bata, sannan ta yagi tissue ta goge masa baki. Ita ta riƙe masa jakarsa suka jera, hannunsu saƙale da na juna. Suna hirarsu har suka iso harabar gidan. Osha da Sani mai gadi da ke zaune suka yi saurin tasowa, suka zube suna kwasar gaisuwa. Amsawa ta yi cikin sakin fuska sannan ta ce, "Ina Falalu ne?" Sani ya ce, "Falalu ya zagaya baya. Fulawoyin ne duk sun yi ciyayi shine yake ragewa," ya faɗa cike da girmamawa. Gaisawa suka yi da Mu'azzam ɗin wanda shi ma yake amsa musu cikin sakewa. Osha ya yi saurin karɓar jakar hannun Hajiya sannan ta ƙarasa har bakin mota, Sani mai gadi ya buɗe masa ƙofar. Da kanta ta saka shi a cikin motar sannan ta yi masa kiss a kumatu tana faɗin, My son, Allah ya tsare min kai, ya ci gaba da kare min kai. Allah ya albarkace ka ɗan albarka, ta faɗa tana sakar masa murmushi. Fuskar Mu'azzam ta cika da fara'a, lokaci ɗaya ya amsa da amin, amin ummina, sai na dawo. Rufe masa murfin motar ta yi, sai lokacin Osha ya shiga ɓangaren direba ya ja motar. Sani mai gadi ya buɗe musu gate suka fice. Ummi na ɗaga musu hannu har suka fice tana nan tsaye, sannan ta koma cikin gidan. Sani mai gadi ya murmusa. Shi fatin da yake a duniya bai taɓa ganin soyayyar uwa da ɗa irin na Hajiya da Yallaɓai ba. Haka take kullum, ita za ta rako shi ta sa shi a cikin mota har sai ya ɓace mata da gani za ta koma cikin gida. Tana komawa ciki kan ɗaya daga cikin kujerun ta zauna tana ƙwalawa Karima kira. Karima ta fito da hanzari ta zube a gabanta tana faɗin, "Gani Hajiya." Hajiya Suhaima ta kalle ta ta ce, "Ɗauko min wayata a ɗaki." Ta faɗa tana jinginar da kanta a jikin kujerar. Karima ta miƙe da hanzari ta haura sama ta ɗauko mata wayar tata. Rakwafawa ta yi cikin girmamawa ta miƙa mata wayar. Cikin hanzari ta yi latsa-latsanta sannan ta kara a kunne. "Yaya, na ji ta ambata." Lokaci ɗaya fuskarta ta washe da fara'a. Daga can ɓangaren Hajiya Baraka ta ce, "Suhaima, ya kuke?" Ta amsa da lafiya ƙalau muke. "Ya ƙafar taki kuma yaya?" Hajiya Baraka ta ce, "Ta yi sauƙi wallahi, har ma ina zagayawa ni kaɗai." Washe baki Ummi ta yi, sannan ta ce, "Alhamdulillah, lallai jiki kam ya yi sauƙi. Na so zuwa a cikin satin nan, amma zan bari sai weekend sai mu zo da Ma'azzam." Hajiya Baraka ta ce, "Ayya ba komai, kullum kuna hanya. Da kun bar shi sai na zo ni ai, tunda ƙafar tawa ta yi sauƙi." Da sauri Ummi ta ce, "A'a yaya, mu za mu zo. Ina son yake?" Ta ce, "Ya fita tun safe. Ina Kalilin ɗina?" Ummi ta amsa da cewa shi ma ya fice tun safe. Hajiya Baraka ta murmusa sannan ta ce, "Allah ya ci gaba da yi musu jagora." Ummi ta amsa da amin. Sun ci gaba da hirarsu sannan suka yi sallama. Kowannensu ya ajiye wayar, ransa na masa daɗi. A can Maiduguri kuwa Bukar ne ke zaune yana cin abinci, yayin da Magana ke gefensa. Daga cikin falon kuwa Zahira ce ke wasa da ƙannenta su Ali, wanda su ne ke ta damunta da hayaniyarsu, ita kuma tana bin su da murmushi. Bagana ya kalli Zahira sannan ya kada kai ya ce, "Baffa na nema na, kuma na tabbatar akan auren yana ne." Tagumi Magana ta zabga sannan ta ce, "Wai yanzu abban Ali da gaske yana aure za ku yi mata?" Ta faɗa cikin karaya. Kada kai yayi yana kallonta sannan ya ce, "Eh, abin da Baffa ya ce kenan. Kuma kin san ba na tsallake umarninsa ko? To wai ma bata isa zaman gidan mijin ba ne ko kuwa? Menene na ga ke da yakura gaba ɗaya kun damu kanku?" Ya faɗa yana tsare ta da idanu. Janye idanunta ta yi sannan ta mai da kanta ga Zahira, shi ma sai ya bi ta da kallo. Ali ne yake ta hawa jikinta suna faɗa da Idris. Ta ma kasa raba su, kwata-kwata jikinta suka faɗo suna yi, kawai sai ta fara hawaye saboda ba ta son hayaniya ko kaɗan. Tsam kawai ta tashi ta shige ɗaki ta bar su a nan. Kawai da kanta Magana ta yi sannan ta ce, "Ka kalla fa, wacce za ku yi wa aure ku kai ta wata duniya. Yana mace ce mai sanyin hali, wanda halittarta ne ba ta son kwaramniya kwata-kwata. Wallahi matuƙar ba ta yi dacen gidan miji ba farar ɗaya hawan jini zai kashe ta, saboda rashin maganarta." Ta faɗa idanta ya ciko da ƙwalla. Bukar ya yi tsam duk da ya daɗe da wannan tunani, amma kuma yaya zai yi, Baffa ne da kansa, ba zai iya bijirewa umarninsa ba gaskiya. Amma a zahirin gaskiya ko shi yana tausayawa Zahira matuƙa, ba shi da yadda zai yi ne tun daga abin da Baffa ya tsara. Miƙewa kawai ya yi sannan ya ce, "Kar ki damu, can ɗin ma gida ne. Kar ki manta ɗan uwanta ne fa za ta aura. Da mahaifinsa da mahaifiyarta nono ɗaya suka sha," ya faɗa yana wucewa ba tare da ya bari ta ga ƙwallar da ta cika masa ido ba. Magana ta miƙe tana faɗi a cikin ranta, gaskiya Baffa dai bai yi hasashe ba, domin wani gagarumin aiki yake ƙara taro wa kansa. Don a yadda ta samu labarin komai, Suhaima ba za ta taɓa ƙaunar jinin Faɗi ba har abada, balle har 'yarta ta auri ɗanta. Bala'i, ta faɗa a fili tana riƙe baki. Babu abar tausayi sai marainiyar Allah wacce bata san komai na rayuwa ba. Ko da Bukar ya isa gun Baffa maganar kenan, yana faɗa mai ya kamata a tsaida lokacin biki saboda baya son a ɗau lokaci. Kallonsa Bagana ya yi sannan ya ce, "Ban tare numfashinka ba Baffa, amma ina ga yaron shi ne zai faɗi lokacin da yake so a yi sha'anin ko? Don kar mu shiga haƙƙinsa." Shiru Baffa ya yi sannan ya ce, "A'a, Idan aka tsayar sai a kira shi a shaida masa, shi kenan. Rasayar da kai Bagana ya yi kafin ya yi magana Baffa ya riga shi da cewa ka je ku yi shirye-shiryen da ya kamata, nan da sati 4 nake so a yi komai a gama. Fatan ban takura maka ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.